Kafin a buɗe wannan gidan gala, tunda har ga irin abubuwan da suke yi duniya tana gani. Duk wani wanda aka san cewar ɗan majalisi ne yana yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a samu lokaci da za a dinga ware musu su shiga cikin wannan gurin su dinga koya musu soyayyar ma'aiki, a samu mawaƙa waɗanda suke da basira waɗanda za su faɗi irin shigar banza da Ubangiji ya hana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, su dinga yin waƙa a kansa, duk da dai ga kiɗan ga waƙar, amma a idar da saƙon da zai sa a samu wasu bayin Allah daga ciki waɗanda suke abin da bai kamata ba domin su zo su gyara.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari.
Abin da muke tafe da shi dai kullum al'umma sun san akan abin da muke magana, baya wuce akan halin da talaka yake ciki a wannan rayuwar ta yanzu. Mahukunta, idan kuka duba tsakani da Allah, halin da talaka yake ciki a yanzu abu ne wanda yake buƙatar a kawo masa ɗauki na gaggawa ta abin da ake kira shine talaka yana buƙatar taimako na emergency. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ka yi ƙoƙari wajen gyara harkar nan ta cashless. A lokacin da aka dinga riƙe wa ɗan Najeriya kuɗinsa, shi da haƙƙinsa aka hana shi dama da zai fito ya kashe kuɗinsa yadda yake buƙata. Cikin ikon Allah da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki dama ya baka, ka zo ka gyara wannan tsari, yau gashi daga kan ₦5 abin da ya kai sama kowa yana da ikon da zai fito ya kashe kuɗinsa. Mai girma shugaban ƙasa, don girman Allah, abin da yake ba wa talaka wahala a yanzu, har gobe muna ƙara faɗa, abin da talaka zai ɗauko ya saka a bakinsa ya ci, wannan abin yana azabtar da shi. Duk wani abin da za a yi wa ɗan adam azaba da shi, ba ka yi wa ɗan adam azaba da abu guda uku. Na farko, kada ka yi wa ɗan adam azaba da yunwa. Na biyu, kada ka yi wa ɗan adam azaba da ruwan sha. Na uku, kada ka yi wa ɗan adam azaba da maganin da zai sha a jikinsa domin ya samu lafiya idan dai har ba shi da lafiya a wannan lokacin. Mai girma shugaban ƙasa, don girman Allah ka tausaya wa talakan Najeriya. Harkar abin da ya shafi tasarrufi na kayan masarufin nan, talaka yana wahala, talaka yana fama, talaka bai san yadda zai yi ya samu ya saita rayuwarsa akan zai fi ƙarfin abin da zai ci da sannan kuma ya fi ƙarfin abin da zai sha ba. Mai girma shugaban ƙasa, don girman Allah ka daure ka ƙyale talaka ya mori arzikin da Ubangiji ya shimfiɗa masa a doron ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa, har abada muna faɗa, duk inda za a ce yau ga wani yana mulkar al'umma, babu yadda za a yi ka zo kai alfahari talakan da kake mulkarsa yana fama da abin da zai saka a cikinsa ya ci. Babu yadda za a yi kai alfahari kana mulki, talaka yana fama da abin da zai biya wa ɗansa kuɗin makaranta. Babu yadda za a yi ka mulki al'umma, talaka ya zo yana fama da kuɗin da zai biya wa ɗansa kuɗin makaranta a cikin kuɗin magani a cikin asibiti. Babu yadda za a yi, mai girma shugaban ƙasa, a ce a ƙarƙashin tutar mulkin ka irin wannan abin yana faruwa, duniya kuma ta kalla ta ce za ta zo ta yi wani abu na san barka. Haka zalika, mai girma shugaban ƙasa, don girman Allah, don girman Allah, mai girma shugaban ƙasa, abin da ya shafi harkar abincin nan, don Allah don Annabi gwamnati ta tsoma hannunta a ciki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wahalar da talaka yake ciki a yanzu, wallahi tallahi abin nan ya wuce a fusalta shi. Idan ka duba gaba ɗaya duniyar nan, ita kanta akan subsidy take. Babu wani abin da yake wanda ba akan subsidy ba. Ƙasar nan da muke taka ta muke tafiya, Ubangiji ne ba mu subsidy ɗinta. Ruwan nan da ake saukan mana da shi daga sama, a saman mana da ruwa daga ƙasa, Ubangiji ne yake ba mu shi a matsayin ya ba mu subsidy. Amma in dai har talaka baya morar subsidy ɗin nan, bai kamata a ce man nan yayi tsada ba. Mai girma shugaban ƙasa, wannan 8,000 8,000 da kace zaka ɗauko ka ba wa talakan Najeriya, mun baka sautu, mun ba da sautu. Ba mu da ikon da za mu iya zuwa mu siyo buhun shinkafa a ₦8,000 ko ₦7,000. Mai girma shugaban ƙasa, wannan 8,000 ɗin da za a ba wa ɗan Najeriya, na yi amfani da yawun ɗan Najeriya na ba da sautu a sai wa ɗan Najeriya kowanne buhun shinkafa guda ɗaya ɗaya a bashi duk wata a wannan maimakon 8,000 ɗin da za a bashi, saboda mu ba za mu iya siya ba, sannan ba za mu iya tankwara 'yan kasuwan nan su zo su sako da shinkafar nan ta zo ƙasa da haka ba. Duk wani abin da ake buƙata na jin daɗin rayuwa talaka baya buƙatarsa.
Dan Allah dan Annabi ai wani tsari yadda talaka zai daina waye gari ya rasa abin da zai saka a cikin bakinsa ya ci. Haka zalika ina kira da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, injiniya.
Kafin nan, ba ka ganin wasu ba za su iya handimewa ba su hana talaka?
Na'am. A'a.
Saboda ba kowa ba ne zai samu.
To Alhaji, gwamnati da kake gani uwar kowa ce a cikin al'umma. Gwamnati aljani ce. Kai kake ganin kai gwamnati tana ganin ka, amma kai baka ganin ta. Ni ba a boda nake aiki ba, ni ba jami'in tsaro ba ne ba, ni ba kaki nake sawa ba, amma duk wani wanda zai shigo ya zalunci 'yan ƙasar nan da kake gani, gwamnati tana da ido, babu wanda gwamnati ba ta ganin sa. Abinda isa na ba da wannan shawarar, idan aka ɗauki dubu, yanzu ni ka ɗauki 8,000 ka bani, idan ka bani naira 8,000 daga azahar zuwa la'asar ta ƙare, me za ta sai min? Amma idan na ba mai girma shugaban ƙasa sautu ya sai min shinkafa ya bani, yana da ikon da idan a jirgin sama ya ce a kamun ita, za a kamun ita, saboda yana da iko. Mu dai kullum abin da muke buƙata shine a wayi gari mace ta daina fita kan titi tana bara abin da za ta ci. A wayi gari magidanci ya daina tashi ya rasa abin da zai fito ya ba wa 'ya'yansa su ci. Irin waɗannan abubuwan su suke jawo duk wasu irin laifuffuka da ake gani. Yanzu wani idan duk hargagin da zai, idan ka bashi abinci ya ci ya ƙoshi, in ya ga ba wani abin da zai zuwa zai iya kwanta ya je bacci. Amma idan mutum ya tashi ba shi da abin da zai fito ya ci, ina mai tabbatar maka da cewar talauci da kake ganin sa kanin jahilci ne, talauci da kake ganin sa kanin kafirci ne. Talauci babu irin abin da baya sawa. Duk wani aikin alkaba'ir da kake ganin sa, kai hatta ko mutum sallah kaga yana yin taburbur, wallahi in ka duba aljihunsa baya da ko sisi. Amma in ya san cewar ya ci ya ƙoshi aljihunsa da kuɗi, ba shi limanci kaga yadda ake iya yin sallah. Saboda haka talauci shine babban abin da ya kamata shugabannin mu su fara yaƙa saboda ƙasar mu ta zauna lafiya. Haka zalika ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, don girman Allah mai girma gwamna, matuƙar 'yan kasuwan nan ba za su sako da kayan masarufi ba, gwamna uban kowa ne kai, gwamna kowa a ƙarƙashin ka yake. Gwamna mai girma gwamna, kana da ikon da zaka siyo shinkafa ka wadata jihar Kano da ita, kana da ikon da zaka sai taliya ka wadata jihar Kano, kana da ikon da zaka sai dawa da masara. Duk wani abin da talaka zai ci a rayuwarsa, mai girma gwamna, kana da ikon da zaka cika garin nan da shi. A karyar da kayan abincin nan domin a samu zaman lafiya, a samu yaduwar arziki. Abin da mutum yake zuwa yake siya a gidansa ya zamanto cewar abin da ka samo a aljihunka yana isar ka, ka ci abinci, ka sha magani, ka samu abin da zaka fito ka ajiye. Yau duk inda zaka fita ka je ka samo abu, idan ka ci shi da daddare, idan ka wayi gari da safe ka karya, wannan abin babu. Idan ka ƙara fita babu wannan aikin, ya zaka fito kai? Saboda haka dan girman Allah mai girma gwamna, a ƙoƙarinka na wanda kake jin kan talaka, a ƙoƙarinka na wanda duniya ta shaida cewar babu abin da yake zuciyarka in ba ka ga talakanka ya zauna lafiya ba, wannan ita ce hanyar da mai girma shugaban ƙasa zai, mai girma gwamna zai yi ya samarwa da talakawansa sauƙin rayuwa, Kano ta zauna lafiya, talakan Najeriya ya wayi gari ba shi da wata matsala a rayuwarsa. Zan yi amfani da wannan dama na yabawa Malam Abba Almustapha, sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Magana ta gaskiya, gwamna ka ɗora ƙwarya a gurbin da ya dace. Bawan Allah nan Abba Almustapha ɗan jihar Kano ne, ɗan Gwale Local Government ne, mutum ne wanda yake da addini, mutum ne wanda yake da ibada. Wannan rufe gidajen gala da kai inda ake rawar batsa, ake abubuwan da ba su kamata ba, wannan abun yayi daidai. Muna roƙo Ubangiji Allah ya duba wannan abun da kai na taimakon jihar Kano da tarbiyyarta da gyaran addini. Ubangiji Allah ya duba wannan abun da kai ya saka maka da gidan aljanna. Amma ga shawara zan baka, kafin a buɗe wannan gidan gala, tunda har ga irin abubuwan da suke yi duniya tana gani, duk wani wanda aka san cewar ɗan majalisi ne yana yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma a ware musu wani lokaci da za su dinga shiga cikin wannan gurin. A maimakon a ce in ban da rawar batsa babu abin da ake yi, a samu lokaci da za a dinga ware musu su shiga cikin wannan gurin su dinga koya musu soyayyar ma'aiki. A samu mawaƙa waɗanda suke da basira, waɗanda za su faɗi irin shigar banza da Ubangiji ya hana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, su dinga yin waƙa a kansa, duk da dai ga kiɗan ga waƙar, amma a idar da saƙon da zai sa a samu wasu bayin Allah daga ciki waɗanda suke abin da bai kamata ba domin su zo su gyara.